Musulmi, huɗubanmu a yau ta yi magana ne kan abinda Hausawa suke ce ma waiwaye a don tafiya. Ga mu muna 2 ga watan Al-Muharram, kenan mun yi bankwana da shekara ta 1446, mun shiga a cikin wato shekara ta 1447. Godiya ta tabbata ga Allah Ta'ala wanda ya sanya watan Muharram ɗaya ne daga cikin watanni masu alfarma, wanda ya faɗa a cikin Alƙur'ani inda yake cewa lalle ƙididdigar wata a wajen Allah, ƙididdigar watanni a wajen Allah 12 ne. Wannan tabbace yake a cikin littafin Allah tun ranar da Allah Ta'ala ya halicci sammai da ƙasai. Daga cikin wayannan watanni 12, Allah ya ce akwai guda huɗu masu alfarma. Allah ya ce addinin ku shine addini miƙaƙƙe, addinin da Allah ya yarda da shi. Saboda haka zalunci haramun ne kowane lokaci, amma musamman zalunci ya fi girma a cikin wayannan watannin masu alfarma guda huɗu. Shi yasa sai Allah ya ce gada ku zalunci kawunanku a cikin wayannan watannin. Ina shaida babu abin bauta mawa bisa ga cancanta sai Allah shi kaɗai wanda baya da abokin tarayya. Ina shaida lalle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bawansa ne kuma manzonsa ne, wannan da ya faɗa a cikin hadisi wanda yake muttafaqun alai. Annabi ya ce ala, ku saurara, lalle zamani ya riga ya tafi kamar haka tun ranar da Allah Ta'ala halicci sammai da ƙasai. Ku sani shekara na da watanni 12, daga cikinsu akwai watanni guda huɗu masu alfarma. Annabi ya ce uku jere suke, su ne Zulƙa'ada da Zulhijja da wannan wata na Almuharram da kuma watan Rajab, wannan wanda yake tsakanin Jumada da kuma wato watan Sha'ban. Allah ya tsira da aminci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama da alayensa da sahabbansa da wanda suka bi shi bisa ga kyautatawa zuwa ranar sakayya. Bayan haka, yan uwa musulmi, ku ji tsoron Allah, ku gabatar da ayyuka na ƙwarai domin gobenku, domin yin haka shi ke nuna kun yi ɗa'a ga umarnin Allah inda yake umarta ku a cikin Alƙur'ani, inda Allah yake cewa ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah. Rai ta diba ta yi tsokaci mi ta gabatar domin gobenta. Da a ce mala'ikan mutuwa yau zai bakwance ka, shin wane shiri ka yi domin gobenka? Ku sani lalle Allah Ta'ala mai ba da labari ne bisa ga abin da kuke aikatawa. Ɗan uwa musulmi, a tun shekaran jiya muka yi bankwana da shekarar hijira, wadda wannan shekara idan kana da shekara 30 to ka ragu, yanzu saura 29. Saboda haka wannan shekara ta riga ta gabata. Sannan kuma mun huskanci wato shekara wadda take sabuwa. Babu makawa ga duk mai hankali ya ɗan yi tsokaci, ya tsaya ya yi nazari, shin mi ya gabatar a cikin shekarar da ta wuce? Allah ya baka damammaki da yawa wanda za mu ba da misali a kansu. Ko dama guda ka samu kari bata, to ka samu aljanna insha Allah. Kowane mutum yana da damar wato ya ribaci wa'annan salloli guda biyar ga shekara. Allah ya ɗora maka in ka buga biyar so 360, za ka samu kana da damar yin sallah 1800. To kaga wannan dama ce Allah ya baka. Shin kayi nazari waɗannan sallolin kayi su yanda ya kamata, kayi su cikin jam'i, kayi su yanda Allah Ta'ala shar'anta, yanda Annabi ya koyar? To waɗannan tambayoyi ne da ya kamata mutum ya tsaya ya tambayi kansa. Mutum ya yi ma kansa hisabi bisa ga abubuwan da aikata tsawon waccan shekara wadda ta gabata, kuma ya yi shiri, ya yi tattali domin huskantar sabon shekara, domin baka san Mi Allah ya kaddara ba. Saboda haka ya uwa, ya za ka yi makanka hisabi? Shine ka kaddara ayyukanka gashi nan gabanka an rubuta cikin takaddu. Shin abin da ka aikata ne na aiki ko abin da ka faɗa na baka? Idan ka bincika ka samu cewa ayyuka ne na alkhairi, ayyuka ne na yabo, to sai ka zarce ka ci gaba da aikata su. Idan kuma ka gano cewa ayyuka ne abun zargi, ayyuka ne da Allah ta'ala ya haramta, to kana da damar gyarawa. Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, yana cewa ku yi makan ku hisabi kafin ranar da za a yi maku hisabi ya zo, sannan ku zama auna ayyukanku kafin ranar da za a tsayar da kai a auna maka waɗannan ayyukan. Sannan ku yi guzuri domin ranar da za a bijiro da ayyuka, ranar kaza ga watan kaza, wuri kaza, kayi kaza, ba musu. Ranar kaza ga watan kaza, wuri kaza, kayi kaza. To wannan sai an makowa wannan. Abinda muke roƙo Allah sa Allah ya muna hisabi wato mai sauƙi. Malamai sun ce abinda hisabi mai sauƙi shine a ɗan bijiro da ayyukan, ba a yi ma tiryan tiryan ba. Annabi ya ce man nuqishal hisabu uzib. Ranar tashin kiyama duk wanda kaga an sa shi gaba ana mai irin wannan binciken, a ce ran kaza ga watan kaza, wuri kaza, lokaci kaza, kayi kaza, to ba zai tsira ba, sai an kama shi. Amma irin abin da ake yi, ɗan ɗalibai sun san da wannan. Idan ka zo defense, kana ka zo da shahi 100, sai supervisors ɗinka sai su ce ka buɗo shahi na 10, ka ce kaza, ya ka samu shi? Yanzu ka ga an yahe ma shahi na 9, sai a ƙara buɗowa sai a ce go to page 30, shahi na 30, ka ce kaza, ina ka samu? Ana ji? To wannan shi ake ce ma'ardu, a ɗan bijiro da abun. Amma duk ka ji an sa ka gaba an ce page 1, ka ce kaza, reference, page 2, 3, 4, an kama haka, to aikin nan sai an ɓata mashi. Lecturori sun san wannan, ɗalibai sun san wannan. To muna roƙon Allah ya zama ko da za a muna hisabi irin wannan, a ɗan bijiro da ayyukan mu, ba a muna tiryan-tiryan ba. Ya kuwa uwa musulmi, abin da ya shafi hisabi akwai fa'idodi guda biyu. Idan kana ma kanka hisabi, check and balance, kana dibawa mi na samu na ayyuka na ƙwarai, mi na ƙi waɗanda mi na yi ayyukan da ni waɗanda ba na ƙwarai ba, to wannan zai sa wato mutum ya gyara abubuwan da yake yi, kuma zai sa ya zanki hango makan shi aibobansa maimakon ya sa ma mutane ido yana binciken aibinsu. Ya kuwa uwa musulmi, abu na farko da ya kamata ka makanka hisabi da shi, wanda shi ne jarinka, shi ne wajibai. Shin wajiban da Allah ya ɗora maka ka tsayu da su haƙiƙanin tsayuwa? Daga cikin wajiban nan, wajibi na farko da ya kamata ka kula da shi shine wajibin bauta ma Allah, kaɗai ta Allah da bauta. Saboda duk wanda ya tema Allah yana shirka da shi, to ayyukansa gaba ɗaya sun ruguje. Ku diba, saboda mahimmancin tauhidi ga rayuwar ɗan adam, duk duniya babu wanda ya kai girman annabi, babu wanda Allah ka so sama da annabi. Haka ne? To hatta da annabi Allah ce mashi yayi, haƙiƙa mun yi wahayi zuwa gare ka yadda mun kai wahayi ga manzanninmu da suka zo kafin ka. Sai Allah ya rantsuwa, Allah ya ce la in ashrakta, wallahi kai Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da za ka zo mani kayi shirka, la yahbatanna amaluka, ayyukanka gaba ɗaya za su ruguje, wala takunanna minal khasirin, kuma za ka kasance daga cikin masu hasara. Saboda haka duk wanda ya tema Allah baya shirka, ko da miyagun ayyukansa sun rinjaye kyawawa, to ana kyautata mashi zato ba zai dawwama a cikin wuta ba. Amma duk wanda ya yadda ya tema Allah yana ma Allah shirka, kaga yaga wannan umarnin ba da annabi Allah yake ba, da al'ummarsa, dan annabi ba zai shirka ba. Saboda haka gada mu yadda mu kuskura mu yi ma Allah shirka. Daga nan bayan ka diba tauhidin ka lahiya lau, baka da matsala.
Sai ka koma abin da ya shafi sallah. Shin sallan nan akwai naƙasu ciki ko akwai takaitawa ciki? Nan ma za ka yi makanka hisabi, domin ran tashin ƙiyama da ka zo, dama duk wanda bai da tauhidi ba amma binciken ayyukansa ba bayani. Amma da ka zo da tauhidinka, abu na gaba da za a diba sallolinka. Shine Annabi ya ce abu na farko da Allah zai mabawa hisabi da shi a ranar tashin alkiyama daga cikin wato ayyukan da zo da su, sallar farilla. Idan ya zo da su cikakku, to sai Allah ta'ala shikenan, insha Allah sauran ayyuka ba za a samu damuwa ba. Amma idan akwai tawaya, to sai a ce a diba cikin ayyukan wannan bawan Allah, shin akwai nafila? Muna sakaci da nafila, yan uwa. Akwai nafila cikin abubuwan da zo da su? Me amfanin nafila gare ka? A yi amfani da ladaddakin wannan sallolin na nafila sai a cika maka farillarka. To sai ya zama in za mu nafila waton kurciya muka yi. Wai abin da za a amfani da shi a maciku shi kaka yi yanda ka ga dama. Kaga mutum ya nuna baya da taskai. Allah ba mu ikon gyarawa. Misali guda da zan ba da wanda mutum zai je ya auna kan shi da su da shi bisa ga abin da mun ka faɗa na sallah. A shekara, kamar yadda bayani ya gabata, duk yini ana sallah biyar na farilla. Idan ka buga biyar so 360, adadin ranakun shekara, Allah ya ɗora maka za ka yi sallah ɗaiɗai har 1,800. To sai ka tambaye kanka, cikin salloli 1,800, don Allah ka taɓa zaunawa kai wannan nazarin? Cikin sallah 1,800, sallah nawa ka yi cikin lokaci? Sallah nawa ka yi cikin jama'a? To wannan da wannan za ka auna kanka. Tsakaninmu da Allah muna wannan awon, muna wannan sallah 1,800 guda nawa ne cikin jam'i? An ribaci kwakwalenmu. Akwai wanda suka rasa nafila lokacin la'asar saboda sauraren Voice of America. Shin shi ne aka saurari ko? Zai zauna can an kira sallah, amma ba zai shigo masallaci ba ya yi nafila ko ya yi tahiyatul masjid, sai ya tsaya can waje sai ya tabbatar da za a tada sallah sannan ya shigo. In ka tambaye shi me yaka, yana nan makale da rediyo ga kunni, ko me yaka saurari? Kaga ya rasa wannan damar. To mutum ya tambayi kanshi. Abu na gaba, kana da damar karanta Ayatul Kursi. Annabi ya ce duk wanda ya lizimci karanta Ayatul Kursi ƙarshen sallolin farilla, babu abin da zai zama shamaki da shi da shiga aljanna sai mutuwa. In ka gabe shiga aljanna ba, bai mutu ba. To don Allah, yanzu kana da damar ka karanta Ayatul Kursi so 1,800, so nawa ka karanta? A abin da ka iya, ana sallame sallah ka ɗauki wayarka, you continue chatting, shikenan. Kuma sai ka shiga nan, ka shiga Facebook, ka hito, ba riba komi. To kana da wannan damar, in da baka sani ban zo ka sani, kana da damar ka zama ɗan aljanna so 1,800 ga shekara. Abu na gaba, kana da damar addu'o'i da Allah ya maka alƙawalin zai karɓan maka guda 100,000, 1,800. Annabi, domin Annabi ya ce tsakanin kiran sallah da iƙama akwai duk wanda ya addu'a wannan tsakanin, Allah ya karɓi addu'arsa. To ka ribaci wannan dama kana yin addu'a tsakanin kiran sallah da iƙama? Wannan abu ne wanda ya kamata mutum ya tsayar da kanshi, ya yi kansa tambaya. Abu na gaba, ya koyan uwa, kana da damar ka riski kabbara harama tare da liman. Kana da dama ɗai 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 har 1,800. Shi don Allah ka ribaci wa'annan? Wannan su ne jarinka, wannan shine capital ɗinka. To sai mu tega menene ribarka, dalilan da za su sa wannan capital ɗin da kai investing ka samu cin riba. To ga su kamar haka. Abu na farko, na filfili.
Wayannan da muke wasa da su. Annabi ya ce duk wanda ya kula da raka'a 12 da yini da dare, to za a gina mashi gida aljanna. Annabi ya ce raka'a biyu bayan bullo alfijir, raka'a huɗu kafin sallah azzuhur, raka'a biyu bayan sallah azzuhur, raka'a biyu bayan sallar magriba, raka'a biyu bayan sallar isha'i. To duk wanda ya kiyaye wannan, Allah ta'ala zai gina masa gida a aljanna. To ka ji dalilan da za su sa ya kai bawan Allah ka samu cin riba bisa ga uwar kuɗinka. Abu na gaba, dalilan da za su sa ka taɓe, ka zama hasararre, ka zama cika cikin waɗanda ba su mori shekararsu ba. Abu na farko shine saɓon Allah da tozartar da wani wajibi daga cikin wajiban da Allah ya ɗora maka, domin ka sani ranar tashin alƙiyama za a yi maka ƙididdiga wa'annan zunuban da saɓon Allah. Saboda haka ka tashi tsaye ka yi gyara domin ranar da wato za ka yi da na sani. Allah ya kare mu daga da na sani. Domin kana tashi akwai takarda sargahe ga wayanka, ciki an rubuta ayyukanka gaba ɗaya da ka rubuta, domin awo za a yi. Allah ya ce wa nad'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Allah ce ranar tashin kiyama za mu aza ma'auni na adalci. Ma'auni na adalci, Allah ce babu ran da za a zalunta. Ko da aiki ka zo da shi kwatankwacin ƙwayar zararen tashin alkiyama, Allah ya ce ataina biha, za mu zo maka da abunka, za a auna maka. Allah ya ce mun isa masu hisabi. Saboda haka wannan abu ne tabbatacce. Me ya kamata mu yi? Bawa ya yi gaugawa ya tuba zuwa ga Allah. Mun san sharuɗan tuba, an faɗa mana su, mun san su. Ka tuba zuwa ga Allah daga miyagun zunubanka, sannan ka yawaita istighfari, ka yawaita ayyuka na ƙwarai domin su za su zama kankara ga zunubanka. Sannan ka riko da dalilan wato Allah ya gafarta maka ɗin. Ka tabbatar da lokacin da za ka haɗu da Allah, ka haɗu da shi ne Allah yana mai yarda da kai, Allah yarda da mu. Idan baka yi haka ba za ka yi da na sani. Allah ya kare mu daga da na sani. Muna roƙon Allah ta'ala ya azurta mu tuba zuwa gare shi. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu zaman lafiya a cikin wannan gari da garuruwan musulmi gabaki ɗaya. Ya Allah ka kawo mana sauƙin rayuwa. Qumu ila salatikum yaghfirullahu lana wa lakum.